To abin da kuke bi na bashi shine, shin da Saratu da Hajara, na ce muku Hajara an binne ta a Makka, ko? An binne ta a Makka da ɗanta Ismaila an binne su, ko? To da Hajara da ta rasu, da annabi Ismaila ya rasu, da Hajara ta rasu, da Saratu ta rasu, kaga duka matansa guda biyu ba sun rasu ba? To waɗansu mata ya aura? Suka ce ya auri mata 'yan Falasɗinu. Za ku rubuta? Mata 'yan Falasɗinu ya aura. Daga cikin matan na farko akwai Katura, sunanta Katura. Na biyu ana kiranta Hajjun. Hajjun, dukansu 'yan Falasɗinu ne ya aura. Na farko ga sun haifa mishi 'ya'ya maza wato guda 10. Ga sunan ɗa na farko akwai wato Sach, suna ne irin nasu, Sach na ɗaya. Na biyu sun haifa mishi Yaksan, Yaksan. Na uku Latan. Na huɗu Nashak, ba Ishaq ba, Nashak. Kaga za ku samu sunaye masu kyau a ciki, ku ji duka Annabi Ibrahim ne, matan Falasɗin da ya aure su nan su suka haifa mishi wannan. Saboda wata rana ko kun ji sunan kar ku ce wai kun yi mamaki, a'a, ba akwai sunayen. Na nawa? Na huɗu ko? Na biyar sai suka haifa mishi Zumuran, Zumuran. Na nawa? Na shida ko? Nadiyan. Na bakwai sai suka haifa mishi Amim. Na takwas sai suka haifa mishi Nafis, Nafis, Nafis. Na takwas sai suka, na tara kenan ko? Na tara sai Kaisan, Kaisan. Duka 'yan Falasɗinu ne, 'ya'yan Annabi Ibrahim bayan rasuwan Saratu da Hajara. To da ya auri matan Falasɗinu ɗin, to 'ya'yan da suka haifa mishi kenan. Sai na 10, sai aka na 10 ne ko ya cika? Sauran ɗaya ko? Sai suka haifa mishi Suraka, ko kuma suna kiran shi Surga, ko Surga ko Suraka. Duka a cikin sunan yaron akwai ana, duk wanda ka kira za ku ga malaman tarihi suna rubutu haka. Kuma duka waɗannan yara da aka haifa musu, wato don Annabi Ibrahim akwai abun ban mamaki. Lamaruzu da ya saka wanted a neme shi, sai ya ce aka gaya ma immigration a border, aka gaya ma duka security cewa akwai yaro, akwai matashin da muke nema, matashin nan da muke neman shi yana yin yaren kaza ne, don haka in kun gan shi kun bincike shi, in kun ji yaren yake ku kama shi. Da Annabi Ibrahim ya tashi zai fita, sai Allah ya zuba mishi kowane gari yana jin yaren, duk garin da zai zo. Idan ya zo gari sai su mishi yare, in sun mishi yare sai su je na ba su amsan yaren. Ha'a, sai su ce to an ce musu kuma shi yare kaza yake yi, sai su ce allow him, a bar shi ya wuce. Sai ya wuce Annabi Ibrahim. Da haka Annabi Ibrahim ya wuce, sai ya wuce wato wani wuri wanda ake kiran shi Isyal, Isyal ko kuma Isya. Wato sai ya je ya wuce ya zauna a wurin. Bayan ya dan zauna a wurin kaɗan, daga nan sai ya wuce ya tafi wato Hebron. Daga nan da ya wuce wato gabacin Iraki, har wato duka da gabacin Iraki da India da Afghanistan, duka wannan lokacin wurin ɗin duka wurin guda ɗaya ne, ina fata an gane, amma duka yana Sham ne. Duka lokacin yankin wuraren Hebron ɗin wato Isra'ila na ciki.